Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Lissafi a sauƙaƙe shiri ne da yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi. Manufar shirin ita ce ɗauko darussan mathematics da ake koyarwa a makarantu domin yin bayani da nufin sauƙaƙa fahimtar su ga ɗalibai da ma duk mai sha'awar koyon lissafi. Ni ne Abubakar Muhammad Tsangarwa nake jagorancin shirin. Ina fatan kasancewar mu tare a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Darasi na biyar, Lesson 5, alamomin lissafi. Multiplication sign or symbols.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Akwai alamomi da dama da ake amfani da su a wajen yin lissafi. Amma duk da haka akwai waɗansu guda bakwai da aka fi yawan amfani da su. Za mu karanto su da sunayensu da kuma ɗan takaitaccen bayani akan kowace guda.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Ta farko, addition sign, wato alamar tarawa wadda ake ce da ita plus.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Ana amfani da wannan alama wajen tare dukkan lambobin da aka jero. Misali, idan muka rubuta lamba biyu sai muka saka ta a bayan lamba biyu, sannan sai muka ƙara wata lambar a ɓarin dama da ita. To ana cewa ne ka ɗauki lambar farko ka haɗe ta da ta biyu su zama abu guda. Alamar tarawa kenan, wato addition sign wadda ake kira da plus.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai ta biyu, alamar ɗebewa, subtraction sign, wato minus. Alama ce da ake amfani da ita wajen ɗeba lambobi. Alal misali, muka rubuta lamba biyu sai muka kawo alamar ɗebewa muka saka a bayanta, sai kuma muka kawo lamba ɗaya muka saka. To muna cewa ne waccan lambar ta ƙarshe a ɗauke ta daga cikin lambar ta farko. Wato a nan za mu ce 2 minus 1, wato biyu a ɗauke ɗaya. Kaga daga cikin abubuwa biyu idan muka ɗauke ɗaya, nawa ce za ta saura? Za mu ga saura ɗaya kenan ko? To kaga amsar ta zama ɗaya.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai ta uku, alamar sau, multiplication sign, wadda ake cewa times. Ita kuma alama ce da ake ta ruɓanya lamba da ita. Alal misali, idan muka saka lamba biyu sai muka kawo alamar sau muka saka a bayanta, sannan muka kawo wata biyun a bayan ita alamar sau ɗin. To muna cewa ne lambar farko, wato 2, sau lamba ta biyu da aka, wato a turance kenan mun ce 2 times 2. Abin da ake nema ka yi a nan shine ka ɗauki lambar farko ka yi ta ruɓanya ta har zuwa adadin lamba ta biyun. A nan kenan za mu ɗauki biyu mu ruɓanya yawanta har sau biyu. Idan muka ce 2 times 2, kaga amsar mu kenan za ta zama 4.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai kuma alama ta huɗu, wato alamar rabawa, division sign, wadda ake cewa divided by.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Ita ma dai kamar sauran, idan muka rubuta lamba ta farko sai muka kawo wannan alamar muka saka a bayanta, sai kuma muka kawo wata lambar muka saka a bayan alamar, to muna cewa ne a ɗauki wannan lambar farko a rarraba ta zuwa adadin waccan lambar ta biyu. Misali, mun ɗauki lamba huɗu muka rubuta kamar haka, sai muka kawo alamar rabawa sai muka saka a bayanta, sai muka kawo lamba biyu sai muka sa a gefen alamar rabawa. Kaga kenan za mu karanta mu ce 4 divided by 2, wato huɗu a raba ta gida biyu. Kaga idan muka ɗauki huɗu muka datsa ta gida biyu, nawa za mu samu? Za mu samu wata biyun kenan.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai kuma alama ta biyar, Alamar daidai da, wato equal sign kenan. Kamar misalancin da muka bayar, mu ɗauki na ƙarshen nan da muka ce 4 divided by 2. To za mu ɗauki alamar equal mu ƙara a gaban 2 ɗin. Idan muka raba muka samu amsar, sai mu saka ta ta zama lamba ta ƙarshe. Kenan idan ka ɗauki equal a tsakiya, duk abin da yake ɓarin damanka daidai yake da abin da yake ɓarin hagunka. Alal misali, idan muka ce 4 divided by 2 is equal to 2, to kenan duk tarkacen da ke can ɓarin hannun hagu ɗin nan fa, bayan an gama yin abin da za a yi, darajar su ɗaya da abin da ke ɓarin daman equal sign.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai kuma ta shida, alamar bata kai ba, wato less than. Alama ce wadda idan aka saka ta tana cewa duk abin da yake ɓarin hagu bai kai abin da yake ɓarin dama ba.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Alal misali, idan muka juya wancan abin da muka yi na ƙarshe, muka ɗauki 2 muka saka ta a farko, sai muka kawo wannan alamar muka saka a bayan 2, sannan sai muka sa 4, to muna cewa kenan 2 is less than 4, wato biyu bata kai huɗu ba.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Sai kuma alama ta bakwai, wato alamar tafi, greater than. Ita kuma alama ce ta nuna fifiko. Ita ma dai idan muka ɗauki wannan misalin na ƙarshe, wato huɗu da biyu, muka sake juya shi, huɗu ta dawo farko, muka kawo alamar muka saka a bayanta, sannan muka saka biyu daga ƙarshe, za mu ce 4 is greater than 2, wato huɗu tafi biyu. To haka abin yake.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Madalla, da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. A wannan darasin mun ƙaru da abubuwa bakwai. Na farko, alamar tarawa, wato addition sign, wadda ake cewa plus. Sai na biyu, alamar ɗebewa, subtraction sign, minus. Sai na uku, alamar sau, multiplication sign, times. Sai na huɗu, alamar rabawa, wato division sign, divided by. Sai na biyar, alamar daidai da, wato equal to. Sai na shida, alamar bata kai ba, wato less than. Sai na bakwai, alamar tafi, wato greater than, inda ina ce muku 4 is greater than 2. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasi. Ina fata za ku yi subscribe, sannan ku yada, tare kuma da danna alamar goyon baya ga wannan tasha taku mai tarin albarka, domin ta hanyar haka ne kuma za ku ba da taku gudunmuwar. Na tabbata wannan shiri zai zama mai matuƙar amfani ga ɗimbin mutane a duniya.
Kuma neman ilimi tushen alkhairi.
A ƙarshen kowane darasi akwai aikin gida da za ku iya juya ta hanyar latsa majonin da ke ƙarƙashin wannan bidiyo domin juyar takardun aiki.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi, yan uwa. Haka ne.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.